Najib, kashi na 38, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Muna ba masu sauraron mu haƙuri na jinmu da suka yi kwana 2 shiru, hakan ya faru ne a bisa uzurruka da suka taso mana, amma insha Allahu za ku dinga jin mu kullum. Mun gode. Ibtisam bayan fitan dakto kwanciya ta tana tunani, tana nan kwance aka kawo mata abinci wanda ya sa ta tashi ta amsa ta fara ci domin tana jin yunwa sosai. Gaba ɗaya jin abincin ta yi babu daɗi, babu komai a ranta sai bakin ciki da abin da Najib ya aikata. Lokaci ɗaya ta saki kuka mai cin rai, gaba ɗaya ajiye abincin ta yi domin kwata-kwata ya fitar mata a rai. Dare ya tsala inda dukan wani rai ke bacci domin hutawa, ba a jin ƙaran komai sai na tsuntsaye da sauran dabbobi masu ƙaran sauti, domin lokaci ne da duk wani bil'adama yake bacci, amma banda zukata biyu wanda wannan daren ya zame musu mai tsawo, gaba ɗaya sun kasa bacci. Ganin lokaci suke kaman baya gudu. Ta gefen Najib ba komai ba ne a ransa face tunanin Ibtisam da na abin da malam ya fara faɗa mishi. Gaba ɗaya Najib sai juyi yake domin tunani yake akan halin da Ibtisam take ciki a halin yanzu, ita da abin da ke cikin cikinta. Lallai in wani abu ya samu wannan cikin bai san yadda zai ji ba, tunda yake bai taɓa jin son abu ba kamar yadda yake son wannan cikin na jikin Ibtisam. Gaba ɗaya abin yana bashi mamaki domin shi dai ba mutum ba ne mai son yara, amma sai gashi tun kafin a haifi abin da ke cikin nata gashi ya ƙwallafa rai yana son abin. Lallai dole ya saka mata ido domin muddin ta zubar mai da wannan cikin ido ya lumshe. Gaba ɗaya ji yayi yana buƙatar sanin halin da take ciki, gashi babu dama. Gefen Ibtisam kam babu abin da ke ranta kamar ta ganta a Najeriya ta faɗa musu sakin da ya yi mata tare da abin da ya aikata bayan ya sake ta, sannan ta cire wannan cikin kamar yadda ta ƙuduri aniyar yin hakan. Sai kuma abin da ke damanta wanda yake mata yawo a kai shine yadda gaba ɗaya ganin Najib da Najuwa yake ta mata yawo a ido da kuma kwakwalwarta. Lallai Najib ya cuce ni, mutum mazinaci bai yi ba. Lokaci ɗaya ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya sa bai goga min wata cutar ba. Sai kuma ta saki kuka tare da furta I hate you Najib, I hate you. Ibtisam yadda ta ga dare haka ta ga safiya domin ba ta yi bacci ba don ta kasa yi ita. Washe gari kamar yadda doctor ya ce hakan aka yi, inda Najib direct ya tafi airport, gaba ɗaya ya ɗaukan mata kayanta da phone ɗinta ya tafi da su. Ibtisam kam daga asibiti aka tafi da ita, kai tsaye aka yi cikin jirgi da ita ba tare da ɓata lokaci ba. Kowa ya shiga jirgi inda Ibtisam na zaune, sai ga Najib wanda zai zauna kusa da ita. Zama yayi tare da kallonta, fuskanta ɗaure babu alaman dariya, balle yayi zaton za ta yi mai magana. Najib ya ce ya jikinki? Banza da shi ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba, sai ido da ta lumshe wanda take shakan kamshin turaren shi wanda take mutuwar su. Najib ganin ba ta kula shi ba yasa ya ƙyale ta ba tare da ya kuma ce mata komai ba. Jirgi ya daga inda ya sauka a garin Abuja. Tun kafin su ƙara sa mutum Mom ta turo masu direba, inda suna sauka suka yi mota. Bayan an sa musu kayan su a cikin motar, kai tsaye gida suka yi, inda suka tarar da family doctor ɗinsu na jiran su domin ya ga Ibtisam ɗin, ya duba ta ya gani in hospital ya kamata ta je, in kuma a gida za ta zauna. Mom duka kallon su take cikin mamaki, kowane idan shi ya cirko cirko ya kumbura. Abin ya ba mom mamaki, amma ba ta yi magana ba, ta dai yi shiru ta bar su. Bayan sun gaisa da mom, inda doctor ya duba Ibtisam ya ce za ta iya zama a gida, but kar ta dinga yin aikin komai, ita ta zauna waje ɗaya ta nutsu. Sannan ya ce maganin da aka bata a can sun isa. Na mom ta yi mishi godiya sannan ya tafi. Najib tashi tare da shiga part ɗin shi kai tsaye. Bayan Najib ya tashi, mom ta kalli Ibtisam ta ce lafiya na ga idon ki haka? Anya kin yi bacci kuwa, ko dai yayi miki wani abu ne? Ibtisam kuka ta fara sosai. Mom ta ce Ibtisam, bar kuka, ki faɗa min mai ke faruwa, kar ki damu, ki faɗa min komai, I'm with you. Ibtisam ta ce mom, Najib ya sake ni. Mom ta ce what? Saki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya? Na Ibtisam ta fara bata labarin abin da ya faru har da sex da yayi da ita bayan ya sake ta. Duk ta bata labari. Mom sallati ta yi tare da faɗin dama na faɗa Najib yana shan alcohol, amma daɗin shi ya yi min musu tare da yarda da ƙaryan da ya yi mishi. Dafo Ibtisam da ke kuka ta yi tare da faɗin kar ki damu, insha Allah komai zai wuce.
Tashi mu je ki ci abinci ki huta. Ibtisam tashi ta da kyar inda suka nufi dining. Mom ta zuba mata dan wake wanda ta yi musamman saboda Ibtisam ɗin. Aiko na Ibtisam ta fara ci tana kallon yadda take ci, kasan tana jin daɗin sa. Ta ci da yawa sannan ta tashi, inda mom ta kai ta har ɗakin Zara, sai da ta yi wanka sannan ta kwanta. Mom bayan fita daga ɗakin Zara tare da ɗakin ta, ta shiga inda ta kira Dad domin ta faɗa mishi abin da yake faruwa. Ko da ta faɗa ma Dad, shi ma abin ya bashi mamaki tare da faɗin gobe su tawo Kano ita da Ibtisam ɗin, inda ya ce shi ma daga Kaduna zai taho ya same su a can. Mom ta ce Ibtisam ba za ta iya tafiya ba, cause cikinta zai iya fita, tana bed rest ne, sai dai in private jet za mu tafi. Da ta ce okay, ku zauna, zan yi waya da mama da kuma Umar can can su je can gobe. Mom ta ce hakan ya fi kam. Hakan aka kam aka yi kamar yadda Dad ya faɗa. Ya kira Abba ya faɗa mishi cewa yana son ganin shi shi da mama, inda Abba ya ce lafiya kuwa, mai ya faru? Dad ya ce kar ya damu, kawai sai sun zo. Najib tun da ya shiga part ɗin shi babu abin da yake sai tunanin Ibtisam. Gaba ɗaya maganar ta yake mishi yawo a kai. "I hate you, I don't want to see your face." Da sauri ya sa hannu a kunnen shi ya toshe domin baya son jin abin da kunnen shi ke ta jiyo mishi. Ya daɗe hannun shi na kan kunnen shi kafin ya cire, inda ya fara tunanin abin da malam ya faɗa mishi, wanda ya samu namba ɗin malamin ne a TV sanda yake wani lecture, ana kira ana tambaya sai ya ba da amsa. A nan ne ya ga abin ya burge shi, shine ya ɗauki namba ɗin malamin. Lallai ina buƙatar ƙarin bayani akan abubuwa sosai. Najib yana wannan tunanin bacci ɓarawo ya gaba da shi. Wajen ƙarfe 9 na dare Ibtisam ta tana son cin abinci, da haka dole ta tashi ta fito tare da wato tare da nufa kicin ko kuma afuwan wato ta fito tare da nufin shiga kicin ko kuma ta duba dining. Ganin Najib ta yi zaune a kan dining, ga abinci nan a gabansa amma ya kasa ci, sai juya spoon ɗin yake. Kallo ɗaya ta mishi tare da kau da kanta gefe. Kai tsaye dining ɗin ta nufa, inda ta ɗauki plate ta fara ƙoƙarin zuba abinci. Kallon ta yi tare da sauke wani irin ajiyar zuciya ya ce, "Ibtisam, please, I need to talk to you." Banza da shi ta yi tare da zuba abinci ta yi gaba abinta. Da ido ya bita sai da ta ɓace mishi sannan ya lumshe ido tare da tashi ya nufi ɗakin da ta shiga. Ganin ta yi a zaune tana ta cin abinci, har zai yi magana ya shiru. Ita kam jin kamshin turaren da take so ya sa ta ɗaga kanta da sauri ta ga Najib. Wani irin tamke fuska ta yi kamar bata san inda dariya yake ba. Najib ƙarasowa yi inda take, inda ya zauna a gefen gadon. Da sauri ta tashi tsaye tare da ja baya tana faɗin, "Ka tashi ka fita domin na tsani gadonka." A janyo ta yi tare da sa mata hannun shi a bakinta ya toshe mata baki ya fara faɗin, "Ibtisam, you have to listen to me." Ibtisam tirje-tirje take domin tana ƙoƙarin ta kwaci kanta da karukon da yi mata. Ganin yadda take yi yasa ya sake ta domin tunawa da abin da doctor ya ce akan cikin zai iya fita. Bayan ya sake ta hawa ya fara zuba a idonta, inda ta fara faɗin, "Najib, na tsane ka har abada, ba zan taɓa son ka ba wallahi, even for a minute ban son ganin ka. Please, I'm begging you, just stay away from me." Lokaci ɗaya idon shi ya kaɗa domin a duniya ya tsani wannan kalmar nata yadda take nuna mai kiyayya. Ya ce, "Ibtisam, I'm your husband, so dole in zo inda kike." Ta ce, "You are not my husband, Najib." Sai kuma ta yi shiru tana kuka. Ƙoƙarin matsawa ya kamo ta ce, "Don't touch me." Ido ya bita da shi tare da kallonta. Ibtisam ta ce, "Najib, I'm not your wife, kar ka manta ka saki ni." "Oh, na manta. How will you know that you divorce me tun da kana cikin maye? Ina taya ka murna ka rabu da enemy ɗinka, a nima ina taya kaina." Kuka ya ci ƙarfinta. Shi kam Najib gaba ɗaya ɗauke wuta yi da ta furta mai kalmar cewa ya sake ta bayan ya sha giya. Wani irin sarawa ya ji kanshi yayi. Lokaci ɗaya maganar ta ya fara mishi yawo a kai wanda take faɗin "I'm not your wife, don't touch me." Kenan alcohol ɗin da ya sha last a America shine ya furta kalmar ya sake ta. Tunawa ya a ranan ya ganta kamar ba ta da lafiya. Kallon ta yi tare da kamo ta ya rungumo ta ya ce, "Ibtisam, please don't tell anyone akan cewa na rabu da ke. Ba zan iya barin uwar ɗana ta auri wani ba. Please, just for our child, keep this a secret." Da sauri ta ture shi tare da faɗin, "Ni ina da ilimi, na san abin da nake yi, sannan na san abin da Allah ya hana da kuma wanda Allah ya yi da hani da shi. Lalle kai.
Tarin laifin naka kullum ƙaruwa yake. Bayan manyan laifin da kake aikatawa shine kake son ƙara wani? Lalle babu komai a ranka sai duniya, baka tuna Allah. Inda kana tuna Allah, wallahi ba za ka faɗi haka ba. Ni ba irin matan da kake bi ba ne, ni na san abin da nake yi, kuma daga yau kar a ya ce, "Enough, Ibtisam, komai zai faru, I'm still your husband and keep this on your mind." Yana faɗin haka ya fita. Fu Ibtisam kam ganin Najib ya fita, ranta wani irin tafarfasa yake mata. Da sauri ta ɗauko ledan maganinta wanda aka bata a hospital, ta buɗe su duka, maganin suna da yawa, ta wasa a bakinta ta shanye su duka, tana murmushi tare da faɗin, "Na san tun da na sha wannan maganin wannan cikin zai zube, an daga yau an daga ya zube shikenan kowa ya huta." Kabir ne zaune a ofis yana danna system ɗin shi, wayar shi ce ta yi ƙara, alaman kira yana shigowa. Ɗauka ya duba, ganin sunan Hafsa ta yi akan wayar. Ɗauka yi tare da sawa a kunnen shi ya ce, "Madam, ya aka yi?" Ta gefen ta ce, "Lafiya, wayar za ka dawo?" Ya ce, "Did you miss me ne?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "A lot, I really miss you and I cook your favorite food." Tun kafin ta ƙarasa ya ce, "Oh, I have told you ki daina shiga kicin kina ba ma kanki aiki, but ba ki ji abin da na ce ba, kina son wahalar min da baby." Hafsat ta ce, "I'm sorry, ka san mai irin lalura na ana son ta dinga yin aiki yanda in ta tashi haihuwa zai zo mata da sauƙi." Ya ce, "But ni dai ban so tunda bai yi kwari sosai ba, an gani nan zuwa right now." Ta ce, "Ok." Bayan sun gashe wayar, Kabir murmushe, domin duk wannan abin da yake yi yana yi ne domin kar Allah ya kama shi. An ya san yanzu Ibtisam ta yi aure, shi ma dole ya sauke hakkin shi da ke kansa akan matar shi, amma so ɗaya ne ya ba ma Ibtisam, har yanzu yana santa sosai, sai dai yakan roki Allah akan ya cire mai santa ya amshi tashi kaddarar. Amma abu mamaki, kullum kaman santa ƙara ƙaruwa yake a cikin ran shi, har tausayin Hafsat yake yanda take nuna mai kulawa, amma shi gaba ɗaya zuciyar shi baya wajenta ko kaɗan. Har yanzu zuciyar shi bata cire mishi cewan zai samu Ibtisam ba. Sau da yawa yakan ƙoƙarin ya cire tunaninta in yayi, amma ya kasa, sai yasa yake keeping kanshi busy saboda baya son ɓata lokaci wajen tunani. Lokaci ɗaya ya tashi tare da fita kai tsaye waje yi, inda ya nufi wajen motar shi ya shiga ya tada tuƙi yake yana tafiya. Wani mota ne yake ta mishi hon alaman ya tsaya, kaman ba zai tsaya ba. Lokaci ɗaya ya faka tare da fitowa, inda motar ita ma ta faka a gaban nashi. Wani mutum ne ya fito cikin motar irin golf, inda ya nufi Kabir ɗin ya bashi hannu suka gaisa. Kabir ya ce, "Lafiya?" Mutumin ya ce, "Ai yau wajen kwana 2 ina ta so in ganka, amma Allah bai yi ba, domin ina son faɗa maka wani abu mai muhimmanci tare da ƙara faɗa maka ka yi hankali akan mutanen da kake hulɗa da su. Al mutane ba abin yarda ba ne, wanda baka expecting ba sai ya ci amanar ka, wanda baka yi tunani ba shine zai yaudare ka ya munafince ka." Kabir ya katse shi tare da faɗin, Me yake faruwa ne? Please faɗa min menene." Mutumin ya ce, "Ni ne wanda na je ranar ɗaurin aurenka na ce kana da HIV." Kabir riƙo mutumin ya yi idon shi ya canza kala. Lokaci ɗaya kuma ya saki mutumin tare da faɗin, "Ka san me ka aikata kuwa? Ka san irin laifin da ka aikata kuwa? Ka cuce ni, ka ɓata min rayuwa, har yau ina fama da dakon son Ibtisam." Mutumin ya ce, "Ka yi haƙuri Kabir, wallahi ni ma sa ni aka yi, ba komai ba ne ya kawo ni face in faɗa maka gaskiya, domin ni ma wanda ya sa ni aikin ya yaudare ni, ya ci amanata." Ya ce, "Kabir, wannan aikin ba kowa ba ne ya sa ni sai abokinka Tahir." Kabir ya ce, "Tahir?" Wani irin kallo ya ma mutumin tare da faɗin, "Kar ka ƙara mishi wannan kasafin, domin har abada Tahir ba zai taɓa, wato ba zai taɓa min wannan abun ba." Mutumin ya ce, "Allah sarki, haka masu kyakkyawan zuciya suke, dama kuna da saurin yarda, gashi ana saurin cin amanar ku. Wallahi Allah ɗaya ne ko? To wallahi Tahir ya sa ni saboda yana son yarinyar, ya tura ni in je in ce kana da HIV, domin in an fasa auren shi ya ce tun da haka ne zai aure ta. Sai aka yi rashin sa'a gosulo ya riƙe shi a hanya har aka ɗaura auren yarinyar da wani, wanda haushin wannan abin ya sa ya hana ni sauran kuɗin aiki na. Da na ga haka shine na ce zan faɗa maka gaskiya, domin mu irin mu Ba mu da amana, in dai mun riƙe amana to ka ba mu hakkinmu ne, da haka sai ka kiyaye da shi. Yana faɗin haka mutumin yayi gaba abinsa. Kabir kam gaba ɗaya wani irin dum ya ji a kansa, mamaki yake Tahir taya Tahir zai mishi haka. Lallai in ko ya tabbata shi din ne, ya ci amanar shi, domin a yanda ya ɗauki Tahir, duk yanda ya kai da son abu, in dai ya ce yana so zai bashi. Amma kai hannu ya ɗaura a kan shi tare da lumshe ido, yana jin wani irin jiri. Da kyar ya samu ya buɗe motar shi ya shiga, inda ya figa da gudu kai tsaye ofis ɗin Tahir ya nufa. Ko da ya shiga, Tahir ya ce, "A'a, angon Hafsat." Kabir zama ya tare da kallon Tahir ya ce, "Mai yasa kamar haka, Tahir?" Tahir ya ce, "Mai ya faru?" Kabir ya ce, "Mai yasa ka zama silar da yasa aka fasa aurena da Ibtisam?" Da sauri Tahir ya tashi ya fara in ina. Kabir ganin haka yasa ya tabbatar shi ɗin ne, da haka yasa ya ce, "Tahir, ka ci amanar amintaka. Inda ka ɗauke ni yadda na ɗauke ka, ba za ka min haka ba. Just saboda kana son Ibtisam. Wallahi ni na san ina son Ibtisam, but a yanda nake jin abokantakar mu zan iya haƙura, but ka ci amana ta, but babu komai, is part of experience." Tahir ya ce, "Kabir, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne. Daga baya na yi nadama, musamman da ni ban same ta ba, kai ma baka same ta ba. Na san tun san da na ganta na ji ina santa. Wallahi sharrin zuciya ne kawai tare da shaiɗan. Dan Allah Kabir, ka yi haƙuri, kar wannan abin ya sa ya zama silan abin da zai haɗa zumuncin mu." Kabir ya ce, "Babu komai, haka Allah ya nufa, na yi imani da ƙaddara, Allah ya sa ba tawo bace." Yana faɗin haka ya fita ya bar ofis ɗin Tahir. Shi kam Tahir babu komai a ran shi sai tare nadama tare da yanda na sani da abin da ya aikata, wanda bai taɓa jin kunya a duniya ba irin yau. Lallai son zuciya ya kai shi ga halaka, lallai ya biye ma zuciyar shi wanda gashi ta kai shi da yin da na sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kam Kabir ko da ya nufi gida, kai tsaye ɗakin sa ya faɗa. Hafsat ganin haka yasa ta ji wani iri, domin ta san inda ya faɗa irin wannan halin to ta san ya ji magana akan Ibtisam ne. Ido ta lumshe gaba ɗaya, kishin Ibtisam yana cinta, wanda take ganin ita ce ta sa mijin nata ya kasa bata wani kulawa. Kai sai ta tashi ta nufi ɗakin Kabir ɗin, amma abin mamaki ya sa ƙofar ki ya rufe, alaman baya buƙatar a shigo a damisa. Wani hawaye ne ya gangaro mata a ido tare da baƙin cikin wannan rayuwa. Yaushe mijinta zai cire wannan Ibtisam ɗin cikin ransa? Yaushe zai daina tunanin ta? Yaushe zai bata cikakkiyar kulawa? Lokaci ɗaya ta bar ƙofar ɗakin da tana kuka ta nufi ɗakin ta. Lalle tana fama da son masu wani ƙoshin wahala. Ita tana masifar son Kabir, amma shi Ibtisam yake so. Ibtisam bayan ta sha magani duka, lokaci ɗaya cikinta ya fara murɗawa da ciwo sosai kamar za ta mutu. Ihu ta fara saki wanda ba ta san tana yi ba, domin irin azaban da take ji gaba ɗaya ba ta san inda kanta yake ba. Ihu take tana kuka, hannunta na kan cikinta. Najib a tare da mom suka zo ɗakin da gudu. Ko da suka ƙaraso ta yi ƙasa, hannunta na kan cikinta tana kuka. Da sauri Najib ya ɗauke ta suka yi hospital da ita, inda aka yi emergency da ita. Sai ihu take tana kuka. Najib gaba ɗaya ya kasa samun sukuni domin a firgice yake tare da fargaban mai ya same ta. Ita ma mom ta kasa zama gaba ɗaya, hankalinta a tashe yake. Doctor dai yana ciki, gaba ɗaya jikin Ibtisam ya yi weak, babu kwari. Doctor ya wajen 40 minutes sannan ya fito, inda yake faɗa musu ta sha magani over, wanda hakan yasa take wannan ciwon. Daga duka alamu tana son zubar da cikin da ke jikinta, amma yanzu ko gode ma Allah komai normal, but if she try again za ta iya samun matsala, domin kuwa wannan maganin da ta sha ya sa mahaifarta ta yi weak. Is better ta yi haƙuri har ta haifi abin da ke cikin nata. Tunda doctor ya fara bayani, idan Najib ya kaɗa ya yi ja. Lallai ya tabbatar da Ibtisam, wato ya tabbatar da irin tsanar da take mishi. Lallai ya tabbatar tun da har da gaske za ta yunkurin kashe abin da ke cikinta, ya tabbatar za ta iya kashe shi. Fu ya fita daga hospital ɗin. Mom na kiran shi amma ina, ko ta ita bai bi ba. Kai tsaye inda ake siyar da alcohol ya nufa, inda ya siya wajen kwalba 10 ya nufi gida. Ko da ya ƙara saki ya ba direba tare da faɗin ya koma hospital ya jira mom. Ɗakin shi ya shiga na ran shi a ɓace, har wani duhu duhu yake gani. Buɗe bottle ɗin alcohol ɗin yayi yana ƙoƙarin sawa a baki, ya tuna da maganan Ibtisam ɗin, "I hate you." Duk wasu manyan laifuka Ka haɗa, you are drinker humanizer. Ido ya lumshe tare da kafa kwalban a baki ya fara sha, yana surutai yana faɗin, "Even I hate you." Shan alcohol ɗin shi yake kamar hauka, yana surutai tare da jefar da bottle ɗin ya fashe a ɗakin. Aƙalla ya sha wajen bottle huɗu, kuma duk ya fashe bottle ɗin a ɗakin. Lokaci ɗaya ya faɗa kan bottle ɗin a ƙasa. Mom a asibiti ta kwana ita da Ibtisam, wacce take a kwance har yanzu bata farka ba. Ibtisam sai wajen asuba ta farka tare da buɗe idonta wanda yake a kumbure. Ta fara kallon ɗakin, ganin ta asibiti, ga mom na sallah, ta gane an kawo ta hospital ne. Lokaci ɗaya abin da ya faru ya fara dawo mata. Wani irin abu ta ji ya zo mata tare da fatan Allah ya sa cikin ya zube, tunda ta sha magani da yawa. Jin muryar mom ta tana faɗin, "Kin tashi ne?" Ibtisam cikin dashewar murya ta ce, "Eh." Ibtisam tashi ta yi, amma jikinta babu ƙwari. Mom ta ce, "Bari in taimaka miki kar abin drip ɗin ya goce, ko da yake bari in kira su domin na ga ya kusa karewa ma." Fita mom ta yi. Ibtisam taɓa cikin ta yi wanda ya ɗan fara tashi saboda yawan cin abincin da take yi sosai. Jin alama har yanzu yana dan yasa ta saki wani irin kuka tare da faɗin, "Duk wannan wahalan da na sha, wannan wani irin jarababban ciki ne haka? Wallahi in bai fita ba ta sauƙi ba, zan je a wanke shi ta yanda zai fita da hujja." Shigowar mom da nurse ya sa ta yi saurin goge hawayen idon nan idonta. Nan nurse ta cire mata drip din bayan mom ta tambaya ko akwai wanda za a ƙara mata. Nurse ɗin ta ce a'a, sai dai in doctor ya zo. Ibtisam toilet ta shiga inda ta yi alwala tare da yin sallah. Bayan ta idar ta koma kan gadon ta kwanta, wanda tana tafiya ni da ƙyar. Mom tana zaune har doctor ya zo ya duba Ibtisam. Doctor ya kalli Ibtisam ya ce, "Ya cikin?" Ta ce da sauƙi. Ya ce, "Ibtisam, me yasa kika sha magani da yawa haka? Kina son cikin ya zube ne?" Idan wato Ibtisam shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba, wanda ta tabbata mom ta san komai. Wani irin kunya ta ji sosai. Doctor ya ce, "Ina son in baki shawara, idan kika ƙara yunƙurin yin hakan za ki iya samun matsala domin mahaifarki ba ta da ƙwari, so you have to be very careful in dai kina son rayuwarki." Nan doctor ya ce za ta zauna na kwana 2 a nan, inda mom ta ce ba za su iya tafiya gida ba. Doctor ya ce za su iya, but tana buƙatar hutu sosai, ko da kun koma kar ta dinga aikin komai. Nan mom ta ce shi kenan, inda doctor ya sallame su suka koma gida. Ko da suka isa gida, mom sai da ta haɗa ma Ibtisam ruwan ɗumi a cikin bath, sannan ta ce ta je ta yi wanka. Bayan Ibtisam ta shiga toilet, mom direct ɗakin Najib ta shiga, inda ta gan shi a ƙasa ga jini da ke zuba a jikin shi. Wani irin ihu ta saki mai firgitarwa, da sauri ta nufe shi ta juyo da shi domin ta kife ya faɗi cikin mayan giyar da ya sha, inda ya faɗa akan kwalban wanda ya soke shi a cikinsa. Bayan ta juyo da shi ta fara kuka ganin kwalba. Da sauri ta ɗauki wayarta tana kuka. Lokaci ɗaya ta kira doctor inda ta faɗa mishi ya zo da kayan aiki, kwalba ya sokar mata ɗa a ciki. Ta koma inda sai a sannan ta lura da ko numfashi baya yi. Wani irin ihu ta kurma mai ban tsoro wanda ya sa Ibtisam da ke ɗaki ita ma ta fito da sauri ta nufi gefen da ta ji ihun da yake a buɗe. Mom ta bar ƙofar. Ibtisam ita ma shigowa ta yi, ganin halin da yake ciki ya sa ita ma ta tsorata ganin jini a daskare wanda da duka alama ya daɗe shine ya fara bushewa, wanda ga wani shi ma yana zuba. Lokaci ɗaya ta ji tana jin jiri, ita dafa bango ta wato ta dafa bangon ɗakin ta yi, wanda ita ma ta sulale ƙasa ita ma. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga Najib nan dai ya faɗi ƙasa kuma kwalba ta soke shi a ciki. Ga Ibtisam ganin jini a ƙasa ita ma ya sa ta sulale ƙasa ta yi ƙasa. Shin me zai faru a gaba? Duk biyu mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.